Hakika zina yana zubar da kima da martaba na mutum da mace. Duk mazinaci kimarsa a zuba take. Ba shi da wata kima, ba shi da wata daraja, ba shi da wani matsayi. Zina tana rugurguza mutum, ta rugurguza imaninsa, ta zubar da kimarsa da mutuncinsa da matsayinsa. Saboda haka ne za ku ga Allah ta'ala ya ɗauki mataki a kansu, ya haɗa zina, yake cewa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sai ce wala yaznun. Ku duba da aka faɗi shirka, aka faɗi kisan kai, sai aka biyar da na uku shine zina. Kuma Allah ta'ala ya yi hukunci mai tsanani akan mazinata. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khuzkum bihima ra'afatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin, ta'ifatun minal mu'minin. Allah ta'ala ya yanke hukunci a kansu cewa an kama saurayi yayi zina, ai masa bulala 100, ai masa kuma wato abin nan kora ta shekara guda. Haka nan mace ma ai mata haka. Kuma ya ce in za a yi musu bulalan, muminai su je su tsaya su ga yadda ake bulalan, ai musu wannan bulalan. In ko suna da aure a kashe su, shine abin da ya tabbata ta hanyar jifa. Shi Sayyidina Ali ma biyu yake haɗawa, sai ya yi wa mutum bulala 100 sannan kuma ya sa a jefe shi. Yace na jefe shi da hadisi, na kuma bulale shi da Qur'ani. Haka yake haɗa hukuncin guda biyu. Saboda haka kun ga ashe kenan ya kamata mata, yanzu babban abin da ake yin kuka da shi, ake kuma tir da shi, ake Allah wadai da shi, cin amana ta aure tsakanin maza da mata. Musamman samun wayoyi ɗin nan da aka samu da sadarwa da ake ta yi. Yanzu kwanan can baya aka kamo mana wani mutum, shi kuma tugo ya haɗu da mata aure suke tugo, da shi da mata aure suke yin tugo. Saboda haka har suka saba, har ta bashi lambar gidansu, kuma ta gaya man lokacin da mijinta zai yi tafiya, ta ce yayyo shigan mata ya sa hijabi da niƙabi ya shigo gidan. Saboda haka ta bashi lokaci, mai gidanta ya yi tafiya, ya shigar hijabi da niƙabi ya tafi gidan. Allah ya sa mai gadin mai wayo ne, sai ga wannan tafiya ba ta namiji bace, kuma ba ta mace bace, kuma nonon da aka sa ɗaya yayi sama ɗaya yayi ƙasa, saboda dama na roba ne aka sa, balan-balan aka busa aka yi mama da ita. Saboda haka ƙarshe dai mai gadi ya ce tsaya tukunna, ina za ki? To ka san mara gaskiya, da an tsaye da shi sai yake neman zai gudu, shine aka danko shi aka kama shi da hijabinsa da niƙabinsa. To wace irin cin amana ce wannan? Wata mata ta bugo waya shekaran jiya tana kuka, ita ma mijinta in ya zo sai ya tsaya ƙofar gida sai ya yi awa 2 awa 3 yana waya da wata. Ta ce takaici kamar zai kashe ta. Haka wasu ana samun mata kaga cewa ainihin wato suna waya da wasu. Akwai wata tambaya ta Kano tana kuka, ta ce babarta ta ce da ƙarfe 12 dare yayi in ta buɗe tugo ta shiga suna hira da wasu, abin ba kyan. Babarta fa mahaifiya, ita yar ce take kuka take kawo ƙarar mahaifiyarta. So da haka wannan waya ta haifar da kwartanci, ta haifar da cin amana na maza ga mata da mata ga maza. So da haka babban musifa ta ɓangaren, na faɗi abubuwa guda 40 game da wayan nan, 20 marasa kyau, 20 masu kyau. Ta ɓangaren amfaninta na kasuwanci, na ilimi, na addini, na faɗi amfaninta sosai, kamar da Shabbakar Abu Zaid ya ka cikin littafinsa Adabul Hatif. Kuma na kawo ɓangaren fashi da makami, sata, kwartanci, ƙarya, abubuwa marasa kyau da wayan nan ta haifar, da kuma shiga intanet da tugo ɗin nan da har yanzu ka ba yara ko mata waya idan ba ta shiga intanet su dama da ita. Sai an yi rijista da Facebook, sai an yi rijista da tugo, sai an yi rijista da kaza. Kuma abin takaici ba guraren da za a amfanin ake shiga ba. Domin ita wannan waya kamar da muka faɗa takobi ce mai kaifi biyu. Za a iya amfani da ita a aikin alheri, za a iya amfani da ita a harkar tsiya. To mutum ba tarbiya gare shi ba, da dare yayi sai shiga ɓangaren tsiya ɗin, ba mai ganin sa kuma dama, ko ba tsoron Allah yake ji ba. Ittaqullaha haisu ma kunta, shi ittaqillaha haisu ma kunta ba ta amfani a kansa, cewa ba fa sai an ganka ba, Allah da ya halicce ka in lam takun tarahu fa innahu yaraka, Allah yana ganin ka. Saboda haka zina tir Allah wadan abubuwa irin wannan. Akwai rubutu da na yi a Facebook na abubuwan da zina take haifarwa guda 21. Ina jin da yawa mutane sun karanta, wanda na yi wa unwa ɗin ka taɓa yin zina, Na ka abubuwa guda 21 waɗanda mutum zai wa kansa bala'i idan ya faɗa zina. Ibnu Qayyim ya kawo waɗannan cikin littafinsa Ada'u wad-Dawa ko Aljawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi. To da haka Allah ya ce wala taqrabu zina, ba kada ku yi zina ba, kar ku kusanci inda ma za ku je ku yi ta. Malamai suka ce abin da ke kawo kusanci da ita nazaratun fabtisamatun fa salamun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Yanzu wani ya shiga wato tugo ya rijista da wani suna daban, matarsa ma ta shiga ta yi wani rijista da wani suna daban. So da haka sai ya zama sun haɗu a matsayin ita ta samu kwarto, shi ya samu kwartuwa, ashe ba su san su ba ne. So da haka abu yayi nisa, ana ta tafiya, ana ta tafiya, a ƙarshe dai sai aka fara faɗa adres. A'a, ana faɗa adres sai ga unguwarsu ce, sai ga lungunsu ne, sai ga gidansa ne. A'a, ashe ma matarsa ce. Dara ta ci ina?